Shin kana fama da rashin gane direction na kasuwa? Wannan bidiyon da zan yi naka ne. A yau darasinmu za mu yi bayani akan yadda ake gane smart money market structure. Me ake nufi da smart money market structure? Akwai market structure da muka sani inda za mu gane change of character, break of market structure. To shi wannan smart money ya bambanta da sauran wa'incan. Wannan shine hanyar da bankuna, institution suke kallon kasuwa kafin su shiga trade. Ku biyo ni ku ga yadda zan yi wannan bayani. Abu na farko shine zaka fara amfani da time frame kamar guda uku zuwa huɗu, wanda su market makers misali, ko kuma a ce bankuna, institution, in za su yi trading suna kallon wa'innan time frame ɗin domin gane bias ɗinsu na kasuwa. Mun sani cewa ba sa yin scalping, ba sa swinging, yawanci sun fi mai positional trading, positional traders ne su. So in suka zo irin wannan positional trade ɗin, abin da za su fara duba a kai shine za su duba mai a wannan time frame ɗin guda uku. Misali, akwai monthly time frame, akwai weekly time frame, sannan akwai mai daily time frame. So in ka zo kai ma kana so ka irin yadda suke yi, yadda kuma suke gane kasuwa, kai ma ba za a ke cutar da kai ba. Abin da za ka fara yi na farko shine ka tafi monthly time frame ɗinka, ka fara gane direction ɗinka na kasuwa. Kamar yadda kuke gani a nan bidiyon, da muka zo monthly time frame ɗinmu muna duba mu gani kasuwar tana menene. In muka duba za mu gani kasuwar tana me? Tana sell. Direction ɗinmu na sell ne, ga tana ana ta mana forming swing low, swing high, swing low, swing high. So wannan shine the most recent swing da muke da shi, wa'annan swing da muke da shi. Ga wannan shine most recent swing high da muke da shi. Za mu ja mai layi kamar yadda kuke gani kamar haka. Bayan mun ja mai layi, za mu ja shi haka. Wannan shine the most recent swing low da muke da shi. So kun ga mun samu range kenan a wannan monthly time frame ɗin namu. Mun samu wannan range ɗin da nan, daga nan zuwa nan. Sai mu ɗauki Fibonacci ɗinmu, mu marking daga wannan high ɗin zuwa wannan low ɗin. So bayan mun yi marking wannan Fibonacci ɗin, mun riga mun san cewa abin da yake cikin saman nan yana cikin premium, abin da yake cikin ƙasan nan yana cikin discount. Bari mu saka shi a premium and discount. Yawwa, kamar yadda kuke gani gashi nan, bari na juya shi ya zama. Jan shine premium, wannan koren kuma mai shine mai discount level ɗin. To bayan ka gane cewa kasuwarka tana under, yanzu kamar yadda muke gani mun ga kasuwar mu tana premium. So abin da za mu yi shine sai mu duba wane PDRA muke da su a cikin wannan premium ɗin da za su iya dawo mana kasuwa ta yi sell. Abu na farko shine muke gani mun ga wannan mai fair value gap ɗin na farko, mun ga wannan fair value gap ɗin da muke gani gashi nan guda biyu. To mun ga wa'innan fair value gaps ɗin, mun riga mun san cewa a cikin su za mu iya samun mai rejection na kasuwa wanda za ta tabbatar mana za ta ci gaba da yin sell. So ɗaya kenan. Abu na biyu shine zaka identify mai order blocks ɗinka. Kaga yanzu misali muna da order block, idan wannan fair value gap ɗin ya rejecting, mun san cewa wannan order block ɗin zai iya acting, zai iya mai reacting ɗin kasuwa ta dawo ƙasa. Zaka yi marking shi ma order block. So monthly time frame ɗinka ka gama gane yadda zaka tafi a kasuwarka na monthly, sai ka dawo mai weekly time frame. Bayan ka dawo weekly time frame ɗinka, abin da zaka yi shine sai ka ƙara ɗauko Fibonacci ɗinka, ka ƙara ɗora shi daga wannan swing ɗin da kake da shi zuwa nan. Kaga wannan nan gurin shine equilibrium ɗinka, wannan yana cikin discount, wannan cikin premium. So already za mu riga mun sa a ranmu cewa duk abin da ke cikin premium sell za mu, kuma duk abin da ke cikin discount buy za mu. So idan ka samu irin wannan, sai ka ƙara shiga shi ma kan premium ɗinka, sai ka duba a weekly wani PDRs kake da su. Maybe za ka iya samun change of character, za ka iya samun order block, za ka iya samun breaker block, duk wasu PDR da kake da shi. Mu bari mu duba a cikin wannan chart ɗin mu ga me muke da shi. So kamar yadda kuke gani a daidai nan gurin, wannan swing ɗin da muke da shi, last swing kafin a mana wannan forming wancan swing ɗin, candle ya zo ya yi sweeping wannan swing ɗin da wick wanda muka yi marking ɗin shi, za mu yi marking ɗin shi as breaker block. Wannan order block ɗin da muke da shi, za mu kira shi, za mu yi marking ɗin shi as breaker block kamar yadda kuke gani kamar haka. Wanda muka ga Bayan an samu change of character, shi ya zama mana mai breaker block ɗinmu. Mun samu change of character a weekly, kaga ka samu direction ɗaya kenan, direction B kenan. Bayan ka samu monthly time frame ɗinka yana bearish, da ka dawo weekly time frame ɗinka sai ka samu mai change of character a weekly, ka samu direction B kenan. To sai ka ƙara dawowa ƙasa ka gani me kuma za ka ƙara samu a wannan premium ɗin. Kun ga nan mun ƙara samun mai volume imbalance. To gashi nan volume imbalance ɗin nan kuma an dawo mai an yi reacting akan shi. Ka duba. Kasuwar ta dawo ta yi reacting akan shi, wanda shine last candle da ta yi dawo ya yi reacting akan wannan volume imbalance. So yanzu ka ƙara samun confirmation na uku kenan. So sai ka ƙara dawowa kuma mai daily time frame ɗinka. Bayan mun dawo daily time frame ɗin, mun riga mun san cewa wannan candle price ɗin nan yayi tapping ɗin mu into wannan volume imbalance. To me muke nema a nan gurin shine zamu nemi mai irin rejection ko kuma another change of character a wannan daily time frame ɗin. Wannan shine the most recent swing da muke da shi, wanda in aka yi breaking wannan swing ɗin, ta tabbatar mana cewa kasuwa za ta ci gaba da mai yin sell. Za mu maka shi. So a cikin wannan range ɗin muna da order block kamar haka. Mu canza mai kala. Muna da order block kamar haka, sannan kuma muna da fair value gap. So kaga wannan abubuwa guda huɗun za su tabbatar ma cewa smart money traders in suka zo ba za su ke neman buy a wannan situation ɗin ba. Duk orders ɗinsu za su kasance suna neman sell ne. So idan dai kana irin wannan view ɗin na kasuwa, insha Allahu za ka ke gane direction ɗin kasuwa, sannan kuma ba za ka ke bari abubuwan kasuwa na wuce ka. Misali, irin wannan opportunity zai zo mai kyau, irin za a canza a sell, kai kuma kai ta neman buy har ka zo kai blowing account a wannan tafiya na buy ɗin da kake yi. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, ina buƙatar kai mana subscribing, sannan kai sharing, kai.